Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna samun tebur godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya kaddara bisa kaddara shi da ganin damar shi sake haɗon ma wannan yammaci na Asabar. Yau muna 4 ga watan Jimadal Akhira, hijiran manzon tsira sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya jide da 16 ga watan 12 shekara ta 2023 miladiya. A wannan masallaci na mai albarka, masallacin Malam Iliya da yake a wannan gari na Kurfi, don ci gaba da gudanar darasi kamar yadda muka saba a wannan majalisi namu na sati wanda muke gudanar da karatun hadithi. Ci da karatu a cikin littafin mai albarka, littafin Al'adabul Mufrad, wallafa babban malami Amir al-Mu'minin fil hadith Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin al-Mughira al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Wannan kuma shi da darasinmu na 195 ko da shida da biyar, shi ne majalisar man 195, ya zama majalisar karatu na 65 kenan a wannan littafi. Karatunmu da ya gabata, idan ba manta ba, mun tsaya ƙarshen fasalin da mala yake babin da mala magana akan ma ya ƙulu lil marid, abinda ake faɗiwa marar lafiya a lokacin da aka je ziyarar shi. Yau kuma za mu tashi sabon babi, babin da mala yi mataken babu ma yujibul marid, babin da yake magana akan abin da marar lafiya zai amsa da shi. Hadisi na 528. قال حدثنا أحمد بن يعقوب قال حدثنا إسحاق بن سعيد بن عمرو بن سعيد عن أبيه قال: دخل الحجاج على ابن عمر وأنا عنده فقال: كيف هو؟ قال: صالح. قال: من أصابك؟ قال: أصابني من أمر بحمل السلاح في يوم لا يحل فيه حمله، يعني الحجاج. وانا حديثي دقا شي عمرو بن سعيد daga baban shi yake cewa Hajjaj ya shiga wurin Abdullahi bin Umar, Allah ya kara mashi yarda, a lokacin baya da lafiya. Wani indahu, yace ni kuma ina wurin Hajjaj din a lokacin. Abdullahi bin Zubair kenan ko? Wani inda, ina wurin shi. Fa qala, sai ce kaifa huwa, Ya yake, ya jikin shi? Qala, sai shi mara lafiya ya ce mashi salihun, wato da sauƙi, da sauƙi. Qala, sai Hajjaj ya ce man asabak, waye maka abin da ya maka? Saboda a lokacin yana cikin yanayi na jinya na abin da ya same shi sakamakon farmaki da Hajjaj din ya sanya aka kai na tsare Makka. Qala, sai ce asabani man amara bi hamli silahi, wanda ya umarni da ɗaukar makami fi yawmin la yuhillu fi hamlu, a ranar da bai halatta ɗauki makamin ba, shine ya same ni. Yana nufin wa Hajjaj ɗin kenan. Shi Hajjaj bin Yusuf shi ya umarni da ɗaukar makami a lokacin da bai cancanta ɗauki makami ba. Ya umarni da tsare Makka a daidai lokacin da bai halatta ba a kai farmaki ko a kai hari a Makka. Saboda haka shi da a nan yake faɗin cewa wanda ya umarni da ɗaukan makami a lokacin da bai halatta ɗauki makami ba, wato shine ya same ni, ko kuma shine ya mana abin da ya mani. Idan ba manta ba, mun sha tattaunawa game da shakhsiya ta Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Wani mutum ne da aka yi a daular Umawiyya, wanda ya shiga daular Umawiyya a lokacin kalifancin Abdulmalik bin Marwan. A lokacin khilafa ta Abdulmalik bin Marwan, Hajjaj bin Yusuf ya samu kutsawa a cikin wannan daula din. Ya zo a karan fari don mayar da martani akan abin da dakaru cikin dakarun shi Umar bin a shi Abdulmalik bin Marwan suka yi mashi, sun mashi wani abin da bai ji daɗi ba, sai ya tunanin yin ramuwa, an gane ko? Ya shigo garin, ya samu kutsawa cikin rundunar yaƙi ta shi Abdulmalik bin Marwan ta hanyar wani wato kwamanda nashi wanda ake cewa Ibn Zumba. Ya samu shiga matuƙa da gaske saboda mutum ne mai himma da nuna ƙwazo, sannan mutum ne wanda yake da wata irin zuciya, tattaurar zuciya, wanda ayyukan shi na farko-farko shi ne tanzimul jaish. Ya gyara masojojin Abdulmalik bin Marwan zama a wannan lokacin tun kafin ya kai ga Abdulmalik din. Bayan Abdulmalik din ya zo ya ga irin himma da ƙwazon da sojojin suka waye gari a ciki, yake tambayar aikin wane ne, waye wannan aikin? Aka ce wani mutum ne daga mutanen Taqifa aka sanya shi cikin rundunar yaƙin shi, ana ce mashi Hajjaju bin Yusuf. Ya ce yana son ganin shi. A lokacin kawai ya gaya mai wani mutum ne daga Thaqifa, mutum ne daga Thaqif, na sanya shi cikin rundunar yakinka. Ya ce to yana so a kawo mai shi. A lokacin da shi Ibn Zimba a matsayin kwamanda na wannan rundunar yaƙi ya ɗauki Abdulmalik bin Marwan ya tafi da shi, ya ɗauki Hajjaj bin Yusuf ya tafi da shi wurin Abdulmalik, ya shiga da shi. Da shiga, Abdulmalik ya tambayi Hajjaj cewa wannan aikin na sabon tsarin da aka yi ma wannan rundunar yaƙin aikin ka ne? Ya ce wannan shi ne mafi ƙanƙanta cikin ayyukan da nake iya yi. Da kalmomi dai irin waɗannan nashi na jari'a, kalmomi masu cike da ƙarfin hali, yake ce mashi wannan kaɗan daga cikin ayyuka, kaɗan daga cikin abubuwan da nake iya gabatarwa kenan. A ƙarshe shi Abdulmalik ya gane Hajjaj ta hanyar maganganun bakin shi, har yake gaya mai cewa mahaifin shi Aminin mahaifi Abdulmalik ne, aminin Muawiya ne. To haka dai yayi maganganu wanda a ƙarshe dai shi Abdulmalik bin Marwana ya ce, ya kama sunan shi, ya ce kai ne Hajjaj bin Yusuf? Ya ce eh, wannan shi da sunana. To shi ne ke ce mashi ina so in san ka daga karan kanka, kai mun bayanin ka, waye kai? Anan ne yake ce mashi inni rajulun ladudun ladudun hasudun haqud. Ya siffanta kanshi da wasu irin sifofi na kaushin rai da zafin hali, hassada da kuma kulli a rai. Haka dai ya samu shiga a wannan daula, kuma yi ayyuka waɗanda suke na nuna jajircewa da kuma ma rashin tausayi, har ma da wani abu mai alaƙa da rashin imani. Hajjaj sun kira shi da saffak, wato mai zubar da jini. Ya asarantar da rayuka da yawa, ya asarantar da rayuka da yawa, ya jagoranci yaƙe-yaƙe masu tarin yawa na ba gaira ba dalili, yanda duk kusan galibi yaƙe-yaƙe ne da aka yi tsakanin musulmi da musulmi. Shi ya tsare Makka, ya na shiga, ya kai hari a Makka ta hanyar tilla majaujau wuta, kuma a harami. A ƙarshe ma dai a wannan hare-haren su suka yi sanadiyar mutuwa Abdullahi bin Zubair, Allah ya ƙara mashi yarda, da wasu daga cikin sahabbai da tabi'ai. An asarantar da rayuka sosai a wannan kwanakin, wanda yaƙi a harami haramun ne, musulunci ya hana, musulunci ya hana. Amma dai sun yi abubuwa kam na mamaki, wanda har a jinyar shi ta ƙarshe yake cewa Allahumma ghafir li dhanbi fa inna an-nasa yaz'umuna annaka la taf'al. Yake cewa Allah gafarta min zunubaina domin mutane suna cewa ba za ka gafarta mani ba, saboda ya yi ayyuka na ta'addanci sosai. Shi yasa mai aka ambaci Hajjaj a gaban magabata sukan ce jawaza lahu aljanna wa narju ay yadkhula an-nar. In ya shiga aljanna ya halatta, amma muna fata Allah ya sa dan wuta ne, saboda irin abubuwa da yi na rishin daidai. Allah ya sa mu dace. Babu ayyaratul fasik, babin da yake magana akan ziyartar fasiki. Idan mutum ya zo mutumin banza, ba mutumin kirki ba, ya da lafiya, a je a ziyarce shi a halin jinyar shi. Hadisi na 529. قال حدثنا سعيد بن أبي مريم قال أخبرنا بكر بن مضر قال حدثني عبيد الله بن زعر عن حبان بن أبي حبلة بن أبي جبلة عن عبد الله بن عمرو بن العاص قال، دقى عبد الله بن عمرو بن العاص قال يتي لا تعودوا شراب الخمر إذا مرضوا. عبد الله بن عمرو بن العاص ya ce kar ku ziyarci 'yan giya, mashayin giya, kar ku ziyarce su in sun yi rashin lafiya. To kaga wannan yana daga cikin ababen da ake ce ma marfu hukman. Da Abdullah bin Amr bin As sabin manzon Allah ne, ba zai yi umarni ba ko yayi hani karan kanshi sai in ya ji wani abu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na umarni ko me ko hani. Mawquf ne tanda bai ce daga manzon Allah ba ko da shi ko mawqufus sahabi. Idan hadisi ya zo mawquf aka tsaya kan sahabi ko ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, to lalle ana mashi hukunci da cewa hadisi ne wanda aka jingina shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana mashi hukuncin cewa muttasil sanad ne, isnadin shi ya isa ga manzon Allah, wanda sabon manzon Allah duk cikin su ba mai rauni yayi ko. Idan aka bi kan sahabi aka tsaya aka faɗi magana ba a ce daga manzon Allah ba, to ana hukunta mata daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, musamman a cikin al'amuran da suke da alaƙa da ibada Ko al'amuran da suke da alaƙa da wani ilimi na gaibu ko umarni ko hali ko ababe masu kama da wannan. Allah ya samu dace. To kaga a nan ba in giya kaɗai ba, haka nan in mutane suka zama mazinata, in ba su da lafiya ba za ka je ka duba su ba. Tanda an ambaci ‘yan giya ne don buga misali akan fasikai, an gane wannan ko? Mutanen banza, mutumin banza, kaga ba za ka je ka duba shi yana rashin lafiya ba. Allah ya sauke. Da haka sai ka zama mutumin kirki. In ka zama nagartacce, to kaga da jinyarka da rashin lafiyarka da komai da koman ka ma zai zama mai, zai zama kafara. Zalika bi annahum la yusibuhum dhama'un wala nasabun wala makhmasatun fi sabilillah wala yaqta'una mawti'a yadid al-kuffar wala yanaluna min aduwwin nailan illa kutiba lahum bihi amalun salih. Kaga shi mutumin kirki in ya fita kan tafarki nagari, duk abin da zai same shi a wannan layin sunan shi aikin lada. Haka nan akasi. Allah ya tsare mu. Babu iyadatin nisa'ir rajul marid, babin mata su ziyarci namiji baya da lafiya, su dubo shi baya da lafiya. An gane wannan ko? A ce wani baya da lafiya, mijin su wance baya da lafiya, kin je ki duba shi? Amsa shine eh, zaki je ki duba shi. Ga hadisi nan, hadisi na 530. قال حدثنا زكريا بن يحيى قال حدثنا الحكم بن المبارك. Wannan الحكم بن المبارك dan uwa ne ga Abdullah bin Mubarak. قال أخبرني الوليد هو بن مسلم قال حدثنا الحارث بن عبيد الله، حارث بن عبيد الله الأنصاري قال رأيت أم الدرداء. حارث ya ce na ga أم الدرداء، mata Abu Darda ko, ala rihaliha, akan abin hawanta, awad. Wannan awad shine mutum ko dabba wanda aka horar kan wani abu har abin ya zai mashi al'ada. An gane ko? Akan horar da mutum kan abu ko a horar da dabba akan wani abu, sai ka ga ya zama ma dabbai ko mutumin kamar ma ɗabi'a ko. Tara kan abin hawanta, laisa alaiha ghisha'un, babu wani abin da ya lulluɓe ta ko ya rufe ta. Wannan ghiba akwai abin da suke ce ma kidir, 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 akan ce darbuka da Hausa. Dan ɗaki ne da ake yi sai mata su shiga, sai a ɗauka a ɗaura saman abin hawa. To yana nufin ba cikin irin wannan ɗakin take ba, ba ta cikin irin wannan, kawai tana zaune a bisa abin hawanta, babu wani abin da ya rufe ta. A'idatul li rajulin min ahli masjidi, ta je ta ziyarci wani mutum cikin mutanen da suke hidimar masallaci, min al-ansar, da cikin mutan Madina. Ba da lafiya, ta je ta gano shi. Kaga ya halatta kenan mace ta je ta dubo namiji idan baya da lafiya. An gane wannan ko? Allah ya sa mu dace. Babu man kara al'aidi an yanzura al-fudul min al-baiti. Babin idan ka kyamaci wanda ya je ganin mara lafiya ya tsaya yana kallon wasu abubuwa masu kyau, masu ɗaukar hankali, wasu abubuwa daban a cikin gida. Ka je ganin mara lafiya ko kun je ganin mara lafiya, wani ya ɗaga kai ya tsaya hankalin shi baki ɗaya raja, fentin ma gidan kawai yake kallo, ko rihin gidan yake kallo, ko wani jeren ɗaki yake kallo, ko kujerun gidan, ko kafet ɗin. Ka ce habawa ne, me na tsaya ka kai ta kalle kalle mu da muka zo ganin mara lafiya? To idan ka yi wannan kana da magabaci akan haka nan din, baka yi laifi ba. An gane wannan? قال حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا علي بن مسهر عن الأجلح عن عبد الله بن أبي الهذيل قال دخل عبد الله بن مسعود على مريض يعوده. Yace Abdullah dan Mas'ud ya shiga wurin wani mara lafiya ya je ya duba shi, wa ma'ahu qaumun, tare da mutane ba shi kadai ba. An gane wannan ko? Ya ji ganin mara lafiya yayi gayya. In da ku lura, yin gayya lokacin zuwa ganin mara lafiya Sunna ce mai ƙarfi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan. Idan zai tafi ganin mara lafiya, yakan gayyaci mutane su raka shi su je su dubo shi, saboda shi ganin mara lafiyan an je addu'a ake musu ko, ita kuma addu'a ba kusan tawa za a ansa ba. Manzon Allah sallallahu yana cewa ba wani mutum da zai je mara lafiya ya ce mashi asallahu alazim rabbul arshil azim an yashfiyaka, annabi ya ce illa ufi, in dai karanta mai wannan sau bakwai, ya ce sai an ba mara lafiya lafiya. To ka gani kenan akwai buƙatar ni da kai da wane mu ce wane baya da lafiya mu je mu dubo shi. An gane wannan ko? Wane baya da lafiya mu je mu dubo shi, sai a je sai a dubo shi, sai a yi mashi addu'a ta fatan Allah ya bashi lafiya. Manzo Allah ya yi wannan a ziyarce-ziyarce da dama na marar lafiya, yakan gayyaci mutane su raka shi a gano marar lafiya din. Sannan sabon manzan Allah sun yi wannan. Ga Abdullahi dan Mas'ud nan, Allah ya kara mashi yarda, ya shiga wurin wani mutum, wani marar lafiya, ya'uduhu, ya je ya duba shi, wa ma'ahu qaumun, kuma akwai mutane tare da shi. Wa fil baiti imra'atun, a cikin gidan da suka je akwai wata mata. An gane ko? Tana zaune daga gefe, su kuma sun je duba marar lafiya. Fa ja'ala rajulun min alqawmi yanzuru ila almar'ati, wani cikin mutanen da Abdullahi dan Mas'ud ya shigo da su sai ya kori yana kallon wannan matai. To kai da kaje ganin marar lafiya, kallon matan mutane kai ka, ko kallon ƴaƴan gidan kaje? An gane wannan ko? Kai abin da kai kawai, hankalinka ya koma wurin abin da ka je yi na ganin marar lafiya, ba kalle kallon abin da ke cikin gidan ba, ko abin da ke cikin falon ba, ko wani abu mai kama da wannan. Faqala lahu Abdullah, sai Abdullah dan Mas'ud ya ce mashi, law anfaqat aynuka kana khairan laka, law anfaqat aynuka kana khairan lak, da idanunka za su tsiyaye da ya fiye maka alkhairi. Inda idanunka za su tsiyaye ma da ya fiye maka alkhairi fiye da tsaya kana kalle kallon abin da ba shi ya kawo ka ba. Akan wani dalili? Saboda me zaka tsaya kana kallon matan mutane, kana kallon yara? Wa ya saka? Kana kallon wani abu a cikin gidan, kana kallon idan ka duk hanka tunani ka da hankalinka ya tafi wuri. Ko da ganin mara lafiya ka fito kada siffanta gidan, in ka suke ma harka suke layi ko wani ya ce ai gidan nan kam da muka je ko lahira aka baka shi ai ka hai. Ban san gidan da ko lahira aka baka shi ka hai ba a wannan duniya. Wani gida ne? Wani gida ne? Ba ka san gidan lahira ba ne ba. Ba ka san gidan lahira ba ne. Shi ka wanda ya rasa gata, mai gatan ƙarshe a lahira, ka san gidan shi? Shi ne mutum na ƙarshe da za a fiddo daga wuta a sashi aljanna. An sashi aka zagaya, aka zagaya, mala'ika zai dawo cewa Ubangiji ya Ubangiji, kamar babu gida a wurin nan. Ubangiji ta ce ka je ka duba, akwai wani gida yana can ɗan ƙanƙane, girman shi bai fi girman duniya ba, a ba shi nan ya maleji. Ya gidan da yake girman duniya gidan maleji ne a aljanna, wani gida ne kuma a wannan duniya za ka gani ka ce ko lahira aka baka shi ka hai? Ka gaya mani gidan. To shi ka gida a aljanna Allah ya siffanta wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard. Gidan mutum ɗaya kenan a lahira aljanna, girman shi ka arduha as-samawat, kamar girman sammai guda bakwai, faɗin kamar faɗin sammai guda bakwai, wal ard kasai guda bakwai, kamar girman sama da ƙasa. Ya kaga girman sama da ƙasa?